Da yawa wani zai zo gyaran ma abin bai wuce na 10,000 ba, to amma saboda yanayi na lokaci sai ka je sayan abin sai a ce ya koma 20,000 ko 25 ko 30. Sakamakon haka sai ya ban ma mota tana iya wata nan ko wata 2. Dan yanzu haka akwai wadda ta kai wata 4, wata 5, wata 6. Sai dai ka ture ka ɗan samu wurin da za ka ci gaba da amfanin gyara wadda ta zo, wadda in mai ita ya shirya gyaran ka gyara mashi. Amma ga su nan cike da gareji, in ka shigo za ka ga garejin ba masaka tsinke, amma ɗaiɗaiku ne ake ma gyaran, sauran da ajiya ne saboda yanayi na lokaci. To ai wani abu ne wanda in aka aje ma mota zai zama na cewar ta tare ma wuri, sannan kuma ɗan lokaci kaɗan sai a zo ko wata ƙusa ko wani noti ko wani tana aje ma wani ya zo ya taɓa ta, kuma shi mai ita in ya zo sai ya tambaye ka me ya faru nan. Bai kallon ya aje ma ita ta shekara, kana biyan mai gadi, kana fama da kula da ita da sauransu.
So gaskiya abubuwa sun ɗan ja baya, musamman na ita wannan sana'a tamu bakin gwargwado gaskiya domin Allah. Akwai ƙalubale saboda ai kaga mutum ne wani zai kawo maka abin shi, ya zo da niyyar gyara, to kuma daga baya a zo wani ma at the end sai ga sai dai towing ko kuma daga nan sai ta tafi wurin 'yan gwangwani. So akwai ƙalubale saboda ai akwai ɓeraye, akwai waye da sauransu, kuma za a zo aje abu ba lalle ba ne ba wata ƙila a zo a samu shi yadda ya kamata. So shi sanya ba ma jin daɗin wannan aje-ajen da ake da sauransu. Mutum in ya tashi gyara ya kawo, in kuma bai da halin gyara gara ma ya janye abin shi kai gida, fi kwanciyar hankali gare mu. Saboda ɗin abu na mutum na abin shi na hannunka, shi kullum tunanin shi zai zo, saboda ko kartar fentin aka yi baka sani ba, kai ba za ka ji daɗi ba. Shi kuma in ya zo zai kamar laifinka ne, ka yi aje abin ba yadda ya kamata ba.
Muna samun matsaloli na rashin kayan aiki ingantattu irin na zamani wanda ya kamata. Kaga kaman sauran wa'ansu wurare da zaka je, kamar irin inda muka zuwa kamfanoni haka da sauransu, za ga duk irin kayan da suke amfani da su ba irin wanda muke amfani da su ba ne ba. Kaya ne wanda muke amfani da su locally. Amma su kuma wa'ancan wanda za ka ga cewa in ka je kamar irin da aka ci gaba haka, za ka ga cewa ana samun ci gaba, ana samun kayan aiki na zamani wanda in ma mota ta faɗi ko za a mata wani gyara, za ka ga cewa duk irin yadda za ta yi damage bai yi mutum ɗaya ko biyu ya aikin ta ba. Saboda akwai kayayyaki na zamani wanda za a kawo wanda cikin lokaci ko ba wanda zai kama maka za ka iya tsaya kai aikin ka. To amma yanzu mafi yawanci kayan mu ci da ƙarfi ne ake yi. To amma insha Allah dai bakin gwargwado a haka ɗin ake ta tafiya, kuma ana samun nasara da ci gaba da ainihin shi wannan abubuwa da muke yi. Sai dai fatan mu kawai Allah ya kawo mana sauƙi yadda za mu samu sauƙi, da kuma gwamnati ta shigo cikin lamarin nan ta taimaka mana yadda za mu samu kayan aiki na zamani. Saboda tsakani ga Allah, magana kanikanci da ɓangaren gyaran mota ana samun ci gaba. In ka tsaya ka lura da garejin nan, akalla a cikin garejin nan mun yi mutum 500. Za ka ga cikin mutanen nan, ogan da ke cikin garejin nan akalla ya kai mutum kusan 20. Abu ne wanda za ka ɗauke ma gwamnati nauyi, ka ɗauke mata wa'ansu abubuwa na ainihin zaune gari banza da wa'ansu abubuwa na lalacewar yara, tarbiyyar yara. Za ka zo ka koya masa sana'a, wani na da iyalin shi. Kamar ni nan wurin yanzu akalla na koya ma mutum sama da wajen, ban ma san iyakarsu ba, na koya mutum akalla waɗanda suka buɗe garejin sun kai wajen mutum kusan 10, wa'anda kowa yana da iyali, yana da yara. Akalla duk wanda zaka je zaka sami yaro yana da yaro sama da 5, 10.